Annabi ya ce ala a'aha wa iyyakum wal kazib, ine muku kashedi da ƙarya. Fa innal kaziba, domin ita ƙarya, la yasluhu, ba ta halatta, ai la ta juzu, ba ta halatta, la ya juzu, ita ƙarya ba ta halatta, bil jiddi, a cikin al'amari wanda yake na gaske, wa bil hazli, da al'amari na wasa. Da gaske ake lamari ko cikin wasa ne, duk bai halatta a yi ƙarya. Annabi ya kasance ko cikin wasa bai ƙarya. Wata rana ya iske wata tsohuwa zai na masallaci, sai ce sai ya mata wasa, sai ce mata ai tsohuwa ba ta shiga aljanna, duk tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai ya wuce. Kaga tsohuwan ta riga ta sa annabi ko da wasa ya faɗi bai ƙarya, ba wai sai magana tana ta gaske ba, jiddi kenan. Ko ta wasa irin wannan bai ƙarya. Annabi ya je masallaci, ko da ya dawo sai tarar da ita tana ta kuka, idanuwa su kumbure sun yi jawur. Annabi ya ce lafiya, me kike ma kuka? Ta ce ya Rasulullahi, ka manta abin da ka faɗi? Kai fa yanzu ka wuce ka ce duk tsohuwa ba ta shiga aljanna, kuma gane tsohuwa. Sai annabi ya dariya ce eh haka ne. Ya ce tsohuwa idan za a sa ta aljanna gobe kiyama, ba a sa ta aljanna tana tsohuwa, sai an mashe ta yarinya, sa'annan sai a sa ta aljanna. Don haka ba a sa ta a matsayin tsohuwa ba. To sannan tsohuwa hankalinta ya kwanta. Kun ga sai ta yi ajiyar zuciya ko? To bil jiddi, wato da al'amari wanda an na gaske, wa bil hazli, da al'amari wanda yake na wasa, shi bai halatta mutum ya yi ƙarya. An fahimci wannan? Wala ya idin rajulu sabiyahu, haka ma kada mutum ya yi ma ɗan ɗanai alƙawali, sun mala ya fiye lahu, sa'an nan ya ƙi cika wannan alƙawalin gare shi. Kaga sabi, ƙaramin yaro, kama mai alƙawali sannan ka ƙi cika alƙawalin. Kun gana annabi ya ce kada mutum ya aikata haka ko? Ya ce fa innal kaziba, domin ita ƙarya, ya hadi ilal fujuri, tana shiryar da mutum zuwa ga fajirci. Fajirci shine rashin gaskiya. Ƙarya tana shiryar da mutum zuwa ga mi? Zuwa ga rashin gaskiya, fajirci, ayyuka na ɓarna, fasadi. Wani malami ya ce abinda ake nufi a nan, ƙarya tana ɗora mutum zuwa ga yin wata ƙarya. Domin a duk lokacin da ka yi ƙarya ɗaya, to sai ka buƙaci kai ƙarya biyu wajen ka toshe waccan gatta tashi ko? Biyu ɗin nan da ka yi kowaccensu sai ka yi mata biyu wajen ka toshe ta gatta tashi. Ko da aka duba ƙarerayi na nan kana ta yi wajen tottoshe ƙarerayin da ka yi don gasu tashi. Kuma yau da gobe wata kamar bom take, in lokacin ta shiga sai ta tashi. Don haka kaga ashe ƙarya ɗaya tana sa mutum ya ƙarya dubu. Don haka ya hadi ilal fujuri, tana shiryarwa zuwa ga ɓarna, tana shiryarwa zuwa ga rashin gaskiya. Wa innal fujura, shi ko fajirci, rashin gaskiya, ya hadi ilal nari, yana shiryarwa zuwa ga wuta. Wa inna sidqa, ita ko gaskiya, ya hadi ilal birri, tana shiryar da mutum zuwa ga da'ar Allah. Duk lokacin da mutum ya tsara gaskiya, sai ka ga al'amura ne suna gyaruwa, rayuwa ce tana gyaruwa, sai ka ga Allah yana hore mai, yana samun sauƙi wajen yin sallah, yana samun sauƙi wajen yin ayyuka na ibada da ayyuka na bauta. An gane? Wa innal birra, su kuma ayyuka na da'a, ya hadi ilal janna, suna shiryarwa zuwa ga aljanna. Wa innahu, kuma yadda lamari yake, yuqalu lis-sadiqi, mai gaskiya ana ce mishi sadaqa wa barra ko? Duk lokacin da aka samu mutum mai gaskiya ya faɗi gaskiya, me ake cewa? Sai a ce sadaqa, ai wani yayi gaskiya, wa barra kuma yayi da'ar Allah. Wa yuqalu lil kazibi, shi kuma maƙaryaci sai a ce kazaba wa fajara, yayi ƙarya kuma yayi fajirci.
Ala, ya ce a aha, wa innal abda ya kazibu, lalle bawa yana yin ƙarya, ya sake wata gobe, ya kama sannu sannu yana ta ƙarya, hatta ya kutaba inda Allahi kazzaba, har sai an rubuta shi a matsayin maƙaryaci a gurin Allah. Akwai list na littafi na maƙaryata a wurin Allah, za a rubuta mutum cikin wannan list ɗin. To mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, Allah ya ce ku dakata ga ku rubuta, ya sake lema wata ƙarya, a ce a ɗai mai jinkiri dai, ba mamaki ya tuba, ya sake yin wata, sannu sannu bai gushe ba yana ƙarya har sai an rubuta shi cikin wannan littafin. To wanda ya tashi a yinin kiyama sunan shi na cikin wannan littafin, sunan shi sori, wallahi ya shiga uku. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.